Wallahi wani abu ne yake ci min tuwo a ƙwarya, yake damun zuciyata.
Kin san ni kuma ba na son abin da ya ci ciwo gashi ya ɓata miki rai, ma ni ba ƙaunar sa
To, shine magana. Wata mace ce nan ƙaramar alhaki, wacce yanzu ta riga ta gama fusata ni. Mata ce babanmu ya auro, yacce ka san buhu haka take.
Na san.
Ta hana ni sakewa, ta hana ni rawar gaban hantsi a cikin gidan ubana. Ana haka kuma ƙanina ya dawo daga tafiya. Ya dawo daga Lagos. Gaba ɗaya ta haɗa mu, ta sa mana ido a cikin gidan nan, tana neman ta hana mu sakewa, wanda kuma bata isa ba, wallahi mun fi ƙarfinta. Kai ma ka sani.
Yasa kin gan mu nan, ba na son abin da zai ɓata miki rai. Farin cikin ki ai shine farin cikin mu. To yanzu tsaya, me yake so ya mata yanzu? Kin san duk abin da yake so ya mata mu za mu yi mata. Ba ƙaramin aikin mu ba ne.
Ai abin da nake so a yi mata, duk abin da kake ganin ya dace da ita, kawai a yi mata shi. Ko ma menene, in dai za mu samu sauƙi a cikin gidan nan. Ha kawai.
Yanzu abu uku ne. Kawai so yake a kashe ta ne ko kuma a'a so yake a wuf da ita ne kawai? Sai abin da kika zaɓa.
Duk abin da kake ganin ya dace da ita, a yi mata shi wanda za ta sha wahala, amma ban da kisa. Saboda in ta riga ta bar duniyar, wata zai ɗauko mana, ba mu san wace shegiyar zai je ya kuma kwaso mana ba. Amma a sa ta cikin mawuyacin halin da sai ta gwammace ba ta taɓa mu ba.
Normal ne. Na san ke hajiya ce, kina da kuɗi. Kawai za mu sace ta ne. Amma normal in na yi shawara.
Bari na wuce.
Shikenan, Hajjaju.
Ka tura min akawun namba ɗinka.
Ba matsala.
Gaskiya ne baba. Ni yanzu fita zan yi.
To, alhamdulillah.
Ana can ana jira na.
Au, to. Daɗa gode miki. Jiya ma Garba mai gurasa ina zaune sai gashi ya kawo gurasa da nama, na ce Allah ya saka da alheri. Ai kin ga madadin abincin da ake a rana sai ta ya rage min wani hanya.
Gaskiya ne.
Wallahi na gode, Allah ya miki albarka.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Ba yawa.
Kai, ai wannan shine mai amfanin. Wannan bashi zan rage shi saboda masu yawan takura ma in ana bin ka bashi. Kin san wasu ba su da sanayya, ba sa ganin kana tare da su ne.
Wallahi.
Shine. Wannan kuma yanzu ƙoƙari zan yi duk a amfana albarkacin nakin. A je a siyo kifi a yi farfesu, dan da kina nan ma ke zaki. Amma sai a zo ai ko ni da kaina ni ma sai ne ma wasu ba su yi mun ba. Ai hanyar Allah ta fi ta cali yawa. Shine Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Yanzu sai na tashi na bi ki a siyo kifin sai a samu a yin a dawo lafiya. Allah ya kiyaye hanya. Allah ya miki, to Allah ya miki albarka. Haba.
Sai na dawo.
To Allah ya da da ke lafiya. Allah ya ƙara arziki. Ai haihuwa maganin takaici ce. Wallahi. Ai abun nan. To za mu da ba a da lafiya ma. Haba DJ, ki dinga sa Allah a ranki mana. Haba DJ, DJ gaskiya fa kin sa wannan yarinyar ido da yawa. Ki ɗan ringa karowa man, yanzu kina tunanin idan ɗan uwanta ya zo ya ga yadda kike mata, ai sai su dinga kuma gane cewa tabbas ɗin ba ke kika haife su ba. Haba DJ.
Malam kenan. Wato kenan kai kana gani na saka ma Aisha ido. Duk wannan ƙoƙarin da nake yi da yaran nan baka gani. Tun suna 'yan yara nake ƙoƙari da yaran nan. Aikin biyar yarinyar nan ba ta yi min, gashi har ta girma ta zama budurwa malam, amma kai da ta yi daidai da ba ta yi daidai ba malam, duk dai kai kan kana ganin shi ta yi daidai. Haba malam, ka dai ji tsoron Allah fa malam.
Haba DJ, dan Allah to wai kullum komai ba taɓa yi miki wai abin daidai ba kenan ke? Ba taɓa yi miki wani abu na daidai ba? Tun fa tana yarinya fa, shekara 3 fa, mahaifiyar nan tata ta rasu. Amma ke gaba ɗaya duk wannan abubuwan kin manta, tun bata iya wanki ba ta wanke miki ta a ce jika-jika take te waye, duk wannan ba te ba. Take yi.
Ni ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Aishan take min wanki?
Tuna dai, ai ba za mu manta ba.
Haba. Wanke-wanke ma wanda yara suke yi Aisha bata iya ta yi ba malam. Balle ni ɗauraya na ne Aisha za ta yi? Ni
Sai ai sati ban ji an tana sanar da bidiyo ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bleaching.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na yasa ta ƙi masanshanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu, yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita, da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Alaikum. Ɗan azumi Baba Kamai, ina nan da raina ban mutu ba. Saboda haka masu fata irin wannan, ku yi haƙuri lokaci ya yi. Dukkan mai rai mamaci ne. Saboda haka masoyana na faɗin duniya wanda aka sa su fargaba da tashin hankali, to ina godiya, ina daɗa godiya. Allah ya daɗa zumunci. Amma dai ɗan azumi Baba Kamai yana nan da ransa. Na gode, Allah ya daɗa zumunci. Kamar yadda aka ce Falalu Ɗorayi shi ya posting, to ba Falalu Ɗorayi.